Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara wa sarki aminci, Allah ya taimaki sarki. Wannan alfarma da aka yi mana a yau, Allah ya taimaki sarki, ita ce muka zo domin mu jaddada godiyarmu da addu'armu ga mai martaba sarki. Dukkanin al'ummar masarautar Ƙaraye mun taru domin mu zo mu yi wa sarki godiya da addu'a da kuma tabbatarwa da mai martaba sarki cewa wannan canji na zamani da aka kawo ba zai sa mu butulcewa wannan gida da ya shi ne iyaye da kakanni muka gada ba. Idan muka yi haka, mun yi wa iyayenmu, mun yi wa kakanninmu, kuma mun raina matsayin da Allah ya ba su. Saboda haka wajibi ne da mu da al'ummarmu, wannan gida shine tushen kowane mai sarauta a ƙasar Kano, tun daga mai unguwa zuwa dagaci zuwa hakimi zuwa dukkan wannan zamani da Allah ya kawo mu, ba za mu butulci ga shugabancin wannan gida ba. Allah ya taimaki sarki. Saboda haka muka zo mu jaddada wannan mubaya'a tamu, mu ƙara jaddada biyayyarmu a gare ka cewa bi iznillahi, irin tarbiyyar da muka samu a wannan gida ta iyaye da kakanni ta biyayya da girmamawa, ba za mu daina ta ba insha Allah. Muna ƙara addu'a ga mai martaba sarki, Allah ya wa sarki jagora cikin wannan jagoranci da aka zo. Kuma muna ƙara jaddadawa mai martaba sarki, jama'ar mu da mu gaba ɗaya muna nan a matsayin nan ne gidanmu, nan ne tushenmu, kuma ba za mu yarda abin da zai cutar da asalinmu ba. Muna ƙara godiya kuma muna son mai martaba sarki, wannan alfarma da aka yi ta zamani, muna so a isar mana da godiya mu wajen gwamnati. Mun san dai ko mai ɗaki ya samu albarkar ƙofa ne. Kai ne kai ka yarda, Allah ya yarda, muna godiya, Allah ya mana jagora, Allah ya zaunar da sarki lafiya. Dukkanin fitintunu da musibu na zamani da zai addabi sarki ya addabe mu, muna addu'a Allah ya mana tsari da mu da mai martaba sarki. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba mu aminci. Assalamu alaikum. Ran sarki.
Ya san ka kan dattijo ne, kuma kana da ilimi na zamani da na addini, kuma mun ga ayyukan da kai wa addinin Musulunci a nan ƙasar ta Rogo, tare da haɗin kan al'ummarka waɗanda suke musulmi da waɗanda suke ba musulmi. Ka ci gaba da riƙe al'ummarka dukkaninsu, da musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Amana ce Allah ya sa a hannunka. Kuma shi Musulunci an san shi da adalci. A ci gaba da zama lafiya. Kuma a ɗau haƙuri cikin shekarun nan na baya, musamman saboda kasancewar ku tare da mu, an haɗu da abubuwa marasa daɗi. Amma wannan abin da Allah ya yi muku ya wanke muku hawaye, sai ku yafe, ku manta, a fara sabuwar rayuwa. Duk abin da aka gani na rashin daɗi, a ɗau haƙuri, zai wuce. Duk abin da aka yi haƙuri aka daure, a nan nasara take. Wannan abu ne wanda kun san shi, da kuma ita ce kaɗai nasiha da zan yi a wannan lokacin. Banda addu'ar Allah ya sa dukkanin sauye-sauyen nan su zama alkhairi gare ku, alkhairi gare mu, alkhairi ga al'umma gabaki ɗaya. Muna ƙara godiya ga gwamna da gwamnati saboda karramawar da aka yi mana. Duk abin da aka yi an tuntuɓe mu da naɗe-naɗen da komai, an nemi shawarar kuma an yi komai cikin kwanciyar hankali da mutunci da girmamawa.
Da kuma yi wa al'umma abin da suke buƙata ba tare da raba kan al'umma ba. Mune maka fatan alkhairi, kuma za mu ci gaba da maka addu'a. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Da mutanen Ƙaraye, da mutanen Gaya, da mutanen Rano, dukkaninsu jama'ar Kano ce. Tare muke, 'yan uwa ne. Waɗannan tsare-tsare na tafi da al'umma ba ma'anarsu a raba kan al'umma, ma'anarsu a haɗa kai a yi aiki tare.